Shaƙuwar nan tasu tana bani tsoro. Wannan wani irin shaƙuwa ne haka? Ga su nan 'yan uwa ta jini ɗaya, amma abubuwan da suke yi wani iri, ni ban gane ba. Wannan abu yana damuna. Allah ka nuna min mafita cikin wannan al'amari nasu. To, Allah, kai ne Allah. Ka shige mana gaba. Ka kare sheɗan daga tsakaninsu ya Allah. Kare sheɗan daga tsakanin yaran nan biyu.
Ya Salisu, ka fa kalli gaban ka, tuƙi muke fa, ka cikin unguwa ne kuma gashi muna dab da titi.
Ai kallon ki kawai nake, amma ina tunanin wani abu a cikin zuciyata. Na so a ce addini na ya halatta ya aure kanwashi da babu makawa sai na aure ki.
Me kake nufi kuma da wannan kalmar taka?
Hausa fa nake yi miki.
Ya Salisu kenan. Da abubuwa da yawa kake. Allah ma ya rufa asiri, bara ma da ba a halatta ba.
To ba makawa ke.
Salis.
Umma.
Na kuka je ne haka shiru? Kuka zauna ina ta jiran ku ban gan ku ba.
Dama na mun dan je wannan ne film house muka dan je kallo.
Umma, dama wani fim ne fito a sinima ban taɓa gani ba, shine ya kai ni muka je muka gani.
To yanzu ke da shi in aka ce kin yi aure ko shi ya aure ko ka rabu, ya za ku yi da juna?
Wannan ba wani wannan ba ne nake gani, ba wani matsala ba ne.
Lallai haka ne.
Safina.
Ina jin ka, menene?
Safina, ce dai ba wata matsala bace ta faru ko? Ko dai magauta ne suke so su shiga tsakanin mu ni da ke?
Kabir kenan. Na fi gaya maka ka fita daga rayuwata. Kwata kwata fa ni fa na daina son ka ne fa, ba fa wanda ya shiga tsakanin mu fa da kai. Kawai na daina son ka ne.
Safina, dan Allah kada ki juya mun baya. Kin ga har magana ne ma iyayena domin a saurari maganan auren mu ni da ke.
Kabir kenan. Kai kurma ne kai? Ka daina fa ɓata lokacinka, na gaya maka fa, ka daina wahalar da kanka fa. Na fa daina son ka kuma ba zai taɓa fa dawowa ba, dama can ba wani son ka nake cancan ba fa.
Dan Allah kada ki juya mun baya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A Kabiru. Ya gida? Na'am.
Ya sami zuwa. Dan Allah ka tambaye Safina laifin me na mata.
Kai tashi tashi da Allah tashi. Ya abin kike ne maka tashi? Me yake faruwa? Ke me faru?
Gashi nan dai ka tambaye shi ya faɗa da bakin shi.
Kabiru, me faru?
Kwata-kwata yau ban gane mata ba ne. Ita kaɗai na aminta da ita a cikin rayuwa.
To, Kabiru, bari in gaya maka wani gaskiya na wani lamari wanda baka sani ba. Wanda kuma maybe ita kiwo bata gaya maka ba. Gaskiya aure dai har ga Allah bayan za a yi mata aure ba.
Sai ta gama makarantar ta, sai ta samu digirinta a hannunta gaskiya.
Ya Salisu, ka taimaka min, na san zan samu afuwa daga gare ka domin samun auren Husna. Don Allah ka bata baki.
To ni abubuwan soyayya ka shawara ce na riga na baka, kawai ka je ka nemi wata ka san za ka iya samun auren ta yanzu. Ki same ni a cikin kun gama. Sai an jima.
Ya Salisu.
Na'am.
Ni ma na riga na gama.
Safna.
Amma ne mamakin irin wulaƙancin da kuka yi wa Kabir. Me ya muku haka da kuka yi mishi wannan wulaƙanci? Gaskiya wannan abu bai dace ba. Ban ji daɗi ba.
Kuma ba wai wulaƙanci muka yi masa ba, kawai dai na faɗa masa ne ya haƙuri sai ta gama kammala karatunta sannan za ta yi aure.
Duk ƙarshen karatun kenan mutum ya yi digiri digirgirgirgir a ƙarshen ƙarshe dole ya koma ya yi aure. To ko ai yanzu ya kamata nemi wanda ya dace da ita ta aura, ba wai sai lokacin da ta gama ne za ta je tana nema ba. Lokacin ta ya ƙure.
Umma, ni fa tun dama ban taɓa son Kabir ba fa.
Kina larafi ma mutane ba.
Haka ne, amma ki haƙuri in tuna miki da wasiyar da Abba kafin ya mutu ya bar miki. Da dai lokacin ina ƙarami.
To, ina jin ka, gaya min.
Ina ga in ban manta ba, duk da dai lokacin ina ƙarami, Abba cewa da Allah kada ki bari mu yi aure har sai mun kammala karatunmu.
Haka ne, amma kar ka manta kai namiji ne. Duk lokacin da ka tashi aure yin sa za ka yi. Ita ko mace ce. Tun yanzu ya kamata ta nemi wanda ya dace da ita ta aura. Ba wai sai lokaci ya ƙure ko kuma sai lokacin da ta gama ta tashi tana kama kama ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Saboda haka sa ido za ka yi ta samu nagari, amma ba wai ku dinga wulaƙanta mutane ba.
Ba matsala. Insha Allah zan yi haka bakin ƙoƙari. Ai haƙuri.
Ga abincin nan na gama. Sai mu je mu ci gaba da.
Allah kamar ku dama ke san yunwa nake ji.
Al'umma dama ni ma yunwa nake ji, kawai dai na ga kin tare mu da masifa ne shi yasa ban.
Kira la gafara ta. Wani abinci za ki ci? Abincin da baki iya dafawa ba. Wa ya kamata ya dafa abinci ba ke ba? Eh?
Ya za ni wannan ta dafa abinci ne in ci? Ha to.
Ai ni ma ba ku bani dama ba, kuma kai da kake faɗa ai Umma za ta zo ta bar gidan nan wata rana za ta.
In ta bar gidan gwaran shiga kicin ɗin da kaina in dafa. Wato.
Dan Allah ku wuce mu je, ba na son wannan abin nan ɗin naku.
Ba ban kula ɗaya.
Ba na son haka.
Tafi.
Ya Salisu, har ka tashi?
Yawa ta yi.
A'a, ka bari ni ba aikin ka ba ne ka tunda na fara.
Saboda me?
Bari in ƙarasa abin da zan.
To me ne a ciki? Daga nan sama za ki riƙa zuwa ta ɗan wanwanki.
A'a, dan Allah wannan irin zuba abu ne ka jika ni gaba.
Kai? Wasa kuma abin ya koma.
A'a.
Wallahi Umma fa waitin ɗin flowers ɗin nan nake kawai wai bari ya taya ni, kin ga fa inda ya jagula nan wajen gaba ɗaya ya jijjiga.
Na tashi daga bacci ne kawai sai na ɗan leƙo na ga tana zubawa wani abin ruwa.
Ikon Allah, kun zawo da yara. Kun zama ƙananan yara a wuri.
Kuma ba haka ba ne, kawai dai na taya ta ne, ba na ba ne.
Ai ana haka. To kai baka je aikin ba? Tunda ka zo kawai ka nemi wuri ka zauna sai faman wasa kuke da fulawa.
Wallahi kawai dai na tashi daga bacci ne, na ji ina son in huta ne, ba na so in je aiki.
Lallai. Duk wanda ka ji ya ce ba zai aiki ba, ai aljihun shi ne cika. Kila aljihunka ne cike da kuɗi, shi yasa ka huta yau ka ba za ka iya zuwa aiki ba.
To yanzu dan Allah nan mama, ai na san ko ban da ko sisi da inda kina raye ba zan damu ba insha Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa. Aka ce wai mai uwa a bakin murhu wai ba ya ci tuwansa ba miya ba.
Gaskiya ne, bai cin togaya ko kai ko ba za ka taɓa cin togaya ba in dai ina raye.
Insha Allah.
To Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbi.
Yawwa.
Mama, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwa kuma?
Kasuwa alhamdulillah, na gode Allah yau.
Allah ya taimaka.
In gaya muku gaskiya, kasuwanci dai alhamdulillah. Allah ya yi kyakkyawan buɗe. Duk wani abin da nake nema cikin sana'a nan da nake, Allah ya bani.
Allah sarki.
In na ce muku ban samu ba, to ne wa Allah ƙarya. Alhamdulillah, sai dai godiya. Yanzu abin da na ga ya dace shine na kira ku, kowa ya faɗi abin da ransa yake so wanda ni zan yi masa saboda ya ji daɗi.
Allah umma?
Insha Allah.
Sai kin san banza ta zabura.
Umma, wannan motar da na gaya miki ina so.
To,
Shi za ki siya.
Wow, in dai wannan mota ne. Insha Allah ki kwantar da hankalinki, an sai miki shi an gama, zan sai miki shi.
Shi nake so ma ni, shi kaɗai ya ishe ni, ban da buri.
A ni dai umma sai dai in ce miki na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma bana buƙatar komai a yanzu sai zuwa gaba.
Yanzu ba ka son komai kai? To ba damuwa. Duk lokacin da ka ga mace da ta yi maka kake so ka aura, ba na son ka siya komai. Duk wani abin da ka sani ake siya na aure a kai, ni zan yi maka, ban son ka siya.
To,
Insha Allah, in dai ina da rai da lafiya.
ba matsala, Allah kai mu lokacin.
Ah, umma, wannan ce muke zai aure. Ba shi fa da budurwa fa.
Ina ruwanki?
Ta.
Da ke ake magana? Zan gwaggwabe ki wallahi.
Yau mu taɓa ganin budurwar mutum ba.
Wai kai ba ka da budurwa? Me yake faruwa ne?
Kuma da ba ne ta kawai shi take yi mata taimako. Ba wani kawai dai kin san dai wannan.
Ko dai gudun su kake mata?
Aha.
Ya za a ce kamar ka baka da budurwa? Me yake faruwa? Gaya min, gaya min. Ni maman ka ce, tell me, gaya min.
Ba komai wallahi umma, kawai dai lokacin ne bai yi ba.
Mun gaya miki ina ga kasa musu magana yake. Ko tsoron
Oke da Allah ina ruwanki ne? Zan gwabe ki wallahi. Mai ɗaurin Yarabawa kawai.
Kai ko kusa ni ba abin da ya dame ni. Tsakanin ka kai da ita ne. To ba ka iya musu magana?
Mu bar wannan magana mu kama wata magana dan Allah da Annabi.
Umma, mu kama maganan, ya ce a bar shi. Mota na za ki saya min aure ko?
Zan siya miki ke insha Allah, ba matsala. An bar magana.
Manyan mota.
Na haɗe yadda.
An bar magana.
Wata zaki ta yi a garin ma ba inda ta sani wallahi.
Daidai na yadda.
Kai ma banda abinka.
Daga Hausawa da sai gidan zu.
Sabna,
Na umma.
Wato shaƙuwarku ke da Salis abin gani na yayi yawa. A matsayinsa na namiji ke mace. Da ni wannan abin har tsoro yake bani. Na rasa gane wannan wace irin shaƙuwa ce haka da yawa.
Wallahi umma, ba komai tsakanin da shi, kawai soyayya ce ta tsakanin wa da kanwa. To umma, da a ce ba ma shiri kuma ai ke ma kin ga ba za ki ji daɗi ba. Kuma kin ga muna shiri, baya ɓoye mu wani abin shi, ni kuma sannan ni ma komai gaya mashi nake. Ai gaba na yawan kwashe kwashe ban kawo ƙawaye da yawa. Da a ce kin ga ba ma shiri da shi kuma ke ma kin ga ba daɗin zaki ji ba, kuma yanzu sai ka ga muna shiri umma, ba sai hankalin ke kwanta ba kuma.
Haka ne. Amma dai abin nake tunani a kai ba damuwa. Allah ya shige mana gaba.
Amin. Wala umma, ba ki ji kuma ba komai tsakanina da shi, kawai Yana ƙaunata ne a matsayin kan wasu ya haka.
Shikenan.
Wallahi Umma, kar ki ji komai, ba komai.
Wato ƙawata, abin da yasa na ce ki zo ni shawara nake son yi da ke. So nake in tafi umara, idan na je zan tsaya a gurin har ne haji. So nake in wa babata haji da umara. To kuma abin da ya dame ni ko yake damuna a cikin zuciyata ita ce yadda zan bar yaran nan su su biyu a gida. Shine babban matsalata. Ni tunani, ni tunani. Na ce dai bara dai na kirawo ki. Ni magana in ji naki shawara da zaki ban.
To banda abin ki, me abun tunani ko wani fargaba shawara? Ina wanta ne.
Wanta ne, Gaskiya ne.
To. To me abun tsoro? Ai ba wanda ya cancanta ma a ba mu amanan shi ko amanan gidan ma, amanan ta ko amanan gidan ma sai shi.
Gaskiya.
To me abun kuma tashi hankali?
Haka ne, shi yasa nake son shawarar ki. Sa da nake ta ni na rasa yadda zan yi, na ce bara in kira ki in tambaye ki in ji ya za mu ɓullo mu lamarin. Amma tunda kika faɗi haka, hakan za a yi.
In ko haka ne, a duk lokacin da kika ta neman shawara ya taso kika neme ni, zan baki shawara daidai da wanda ya dace. Allah ya bar zumunci.
Amin amin. To in ban gaya miki ba wa zan gaya ma? Wa nake da shi? Ba ni da shi sai ke. Kin san tuntun mun daɗe mun taso tare. To ya za a yi in ɓoye miki wasu al'amura?
Na gode.
Kin ga ai dole in gaya miki gaskiya.
Ni wala da ke kira ni kake ga yadda na yi sauri na taho na tsaman wani babban matsala ce.
Wallahi ba wani, wannan ne dai kawai shine matsalar kenan. Dalilin da na kira ki sha mana kin tsaya kuma kina ta abin haba. Sai ka ce ba kwani matsala
Ina Allah Allah in ji me yake cikin zuciyanki na kiran da kika yi.
Gaya miki. Ka ai ba ƙaramin godiya nake ba. Wannan irin shawara mai ƙarfi haka. Wallahi na gode sosai.
Zaman ne babu sana'a ba zai yiwu ba.
Wallahi gaskiya ne. Yanzu ba sana'a mutum kam ai ya shiga uku. Wai na yara da zan yi da su ni kam.
To ta yaya kin saba sana'a ki ce za ki zo ki miƙe hannu kafa da hannu za faɗa ko ba sana'a ba ko bai ai bai yi ba.
Insha Allah kuma ni zan je in ɗan abubuwa in gani in ga abin da ya kamata in yi.
Ba da wani bari mu wuce.
Na gode. To, Allah saka da alheri. To ki gaida gida. Na gode sosai. Allah ya tsare.
Ina jin ki. A kar ki damu, kin ga bari za mu yi magana da ke, muna so mu dan tattauna ne da Hajiya. Ok, zan kira ki da anjima. Alaikum assalam.
Safara'u, ke san yau ba zan ce safuna ba, wannan safunan duk. Ina mama ba ta fito ba ne?
Ba ta fito ba, ina
Ga nan.
To.
Yawwa.
Kuma kin sha atamfa.
Wallahi ka gani. To me amfanin sai da kayan da baka samu?
Gaskiya ne.
Ah, ai kyan kaya a fara ganin shi a jikinka.
Eh, wannan gaskiya
Sai mai siye ya samu ƙarfin gwiwar saya. Wannan zance haka yake. Wato abin da ya sa na tara ku a nan shine na yi shawara ne da wata ƙawata kan cewa in ci gaba da business ɗin da muke yi. Shi ne na gaya mata cewa bari ba zai yi in je in ci gaba da business ɗin nan ba ba tare da na sanar da ku ba. Don ba don komai ba, a yanzu ni ce ku, ku ne ni. Dole duk wani abin da zan yi dole in sanar da ku in ji me za ku ce.
To, ni dai mu bani da wani abin da zan ce sai dai in taya ki addu'a. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya sa ki fara asa. Allah kuma ya kawo abubuwan alkhairi a cikin wannan sana'ar taki da zaki koma. Bani da wani dogon magana gaskiya.
To amin ya Allah. Ke kuma me za ki ce?
Kuma ba abin da zan ce sai dai in ce miki Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Ya miki. Kun san a rayuwa ba zan taɓa yin wani abu ba tare da sanin ku ba. Ba don komai ba saboda ku ne ni, ni ce ku.
Gaskiya ne.
Ni Umma, ni da naga kin ce mu haɗa falo, ni fa na zata wani masifan zaki sake yi.
Wake me yasa kike ganin kamar ko masifa take? Ba fa masifa take yi ba fa. Duk faɗan da zaki ga tayi tana mana faɗa ne akan mu tsaya a hanya madaidaiciya.
Ka san wani abu ne? Kai namiji ne kuma kana da zurfin tunani fiye da wannan. Wai ke me yasa baki da ta ida ne?
Umma, kinga ba fa ni na fara abin nan ba, shine fa ranar da muke kan dawowa da muka fita ce in zaki gan ba mu ci sa'a ba mu je mu iska matan nan.
Ƙarya take yi, ƙarya take yi. Wannan ne munafuka ce, ƙarya kike yi. Wallahi.
Karka damu, kar ka damu, ku bar magana.
A ki ba ki zan faɗa abin da kike faɗa?
Faɗa ba za ka tona kanka asiri ne.
Wallahi umma ƙarya take Allah.
Karka damu. Na ce kwantar da hankalinka, wannan na riga na san halinta bata ji.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. To Allah ya jagora.
Amin ya rabbi.
Dama a ta bakin ku nake son ji. Tunda kun bani dama, to na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya muku albarka.
Amin. Hello? Samira? Tun ɗazun fa kika ce min zaki so, kin ga har na gaji da jiran ki. In fa ba za ki so ba ki gaya min ki ta ijiye ni fa ta zan yi fa. To shikenan, ga nan dai ina ta jiran ki kin zo.
Alaikum.
A'a. Na ta ku ga kinan ɗin nan naki da kike faɗa. Zan zauna a nan mata.
To, shi kenan.
Yawwa.
Ya gari?
Lafiya lau, kin ƙaraso.
Kwana biyu.
Lafiya lau ya al'amura.
Wallahi ina hanya, kin san yanayin tafiyar garin nan ko so sai a hankali.
Allah sarki, na yi ka shiga. Nace to ni yaren nan me ya faru ne? A'a, daga ga kinan zaki zo yau ne gobe ne shiru.
Tunda na ce miki zan zuwa ba, ai ban ga abin da zai hana ni zuwa ba ko?
Ya yi kyau ta san da zuwa. Kwana biya su mama. Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau wallahi. Lafiya alhamdulillah, kin buya. Tunda kika canjin school shikenan kuma ba a jin ki ba a ganin ki.
Kidan ga miki ina gida ga nan dai.
Ina Hajiya kuwa? Na ji gidan shiru ko bata nan?
Hajiya ba ta nan, ga miki ta yi tafiya wai ta tafi can.
Sai ke kaɗai a gida.
Nan sai a Salisu.
Gaskiya ne kina jin daɗin ki ƙawata.
Ga nan dai.
Ya Kabir kuwa?
Kabir gaskiya dai Samira ne Kabir mun yi faɗa da shi. Kawai zuwa gidan nan yayi, ni na kawai dama kafin ma ya zo gidan nan kamar in kira shi a waya in ce mishi ni mu rabu gashi nan dai. Amma sai da na ga ya zo kuma sai na bayyana mishi abin da ke raina, na nuna mishi ba na san shi. Na ma daina san shi ne ni gaskiya. Sai na gaya mishi kuma ya Nasiru ma ya Salisu ma ya supporting ɗina, kuma ya gaya mishi a ranar ya yi understanding, ko ya gane ko bai gane ba, ni dai na nuna mishi ba na san shi gaskiya. Bayan da zan ci gaba da zama da shi ni fa ni ya fita fa daga raina, ba zan ɓoye miki ba.
Haba Safna. Maganar da kike gaya min wai da gaske kike faɗa min kin rabu da Kabir ne ko kuma dai kawai dai kina faɗa min ne dai kawai?
Wallahi ni na rabu da shi, na gaya mishi ba na san shi. Je can ya samu wata. Ba zan iya ba.
Safna, lafiyan ki kuwa? Kin fa san irin san da Kabir yake miki. Amma har zaki iya furta mai kalmar rabuwa? Safna, gaskiya baki adalci a nan ba. Ganin gani nake a duk duniyan nan banda iyayen da suka haife ki. Wallahi babu wanda yake son ki da gaskiya kamar shi. Kar ki manta lokacin da yake son ki kafin ya zo ya gaya miki, da ya zo isa mini yadda kika san zai yi kuka da iya gaya min irin son da yake miki, amma kika iya rabuwa da bayan Allah nan. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Kin ga fa Samira, ni fa ba tare aka haife mu da shi ba, uwar shi daban, uban shi daban, uwata daban, ubana daban. Zai iya rayuwar shi fa babu ni fa. Kuma an ci ai Hausawa sun ce matan mutum kabarinsa. Zai iya samun matansa da yake so ya aura, kuma ba lalle ba ne dama once a failure dama akwai failure dama a rayuwa, ba komai ba ne zai ce sai ya samu. Dole zai samu wacce take son shi, ita ma tana can tana mutuwan san nashi. Ni ba na son shi, na daina son shi. Wallahi aka kullum na ji kamar wani an mana asiri. Ni kawai na daina son shi.
Gaskiya baki mai adalci ba. Ina sarki Kabir. Yanzu ban san a wani hali yake ciki ba. Safna, amma gaskiya baki kyauta ba.
Kinga, ni fa daga zuwan ki gidan nan ko ruwa baki tsaya na baki ba, babu abin da na baki, kawai kika zo ka tare ni da maganan Kabir. Ko dai shi ya turo ki ne ban sani ba aslali.
Ni ba shi ya turo ni ba, hasali ma ni rabon danga Kabir har na manta. Amma tabbas na yadda kin daina son Kabir, dan na tabbata da a ce da ni kan na zauna ma ke zaki fara tarona da zancen shi.
Ok, yanzu shine kin riga kin canza layi. Allah ya shirya ki Safna.
San damuwa ai kawai damuwa na ci.
Kabir ba shi da damuwa wallahi. Amma ban ji daɗi ba wallahi.
Sai na fi gane rayuwa ta haka. In ban da ke da abinki ma. Ko ruwa baki tsaya ki bari in kawo me za ki sha ɗauko miki.
Kin ga na san kin fi ni sanin duk abin da na fi buƙata idan na zo.
Shi kenan to. Bari in kawo miki.
To shi kenan, sai kin fito.
Sabna.
Na Umma.
Ina Salisu ne?
Yana ciki, ayyu baya fita, yana gida.
To, je ki kirawo min shi.
Okay ta. Umma, na tashe shi bacci yake amma ya shiga shi na zuwa.
To, zauna. Wai a ce mutum har yanzu yana bacci. Amma alaikum salam. A ce wai har ƙarfe nawa kana dan musulmi baka tashi ka yi sallah ba? Gaskiya ni bana son haka.
Wallahi no, mu ba wai haka ba ne, kawai dai jiya ne ina ɗan late, ina ɗan rubuce-rubucen waɗansu ayyuka. To ba ma dai kwanta fa sai bayan sallah asuba.
To, ka san dai Hausa sun ce babban wa uwa uba.
Eh, gaskiya ne.
Ga Sabna, ina son ka riƙe ta amana. Ke kuma wannan ɗan uwanki ne, ina son ki riƙe shi hannu biyu. Banda rashin kunya da abin da ya ce ki ki, in ya ce ki bari ki bari, kai kuma na baka ita amana ka riƙe min ita zuciya ɗaya.
Umma, lafiya kike wannan wasiyan abin da baki taɓa yi ba?
Saboda ina so zan yi tafiya. Zan tafi umara. Kuma idan na je umaran ba zan dawo a lokaci da an gama umara ba, sai na tsaya na yi hajji saboda zan wa babata hajji. Zan kin ga ko ai zan ɗauki lokaci.
Gaskiya Umma, amma kin san sai dai mu tafi tare.
Ni kuma kwaji na ina.
A gidan nan mana, ko ba zai je da kan.
Har yadda kuka tafi haka zan bi bayan kuma tafi mu tafi tare gaba ki ɗaya. Ko ba ka ba, Umma?
Kun ga ku dakata. Ba na son abin nan. Ba wadda zan je da shi a cikin ku daga ke har shi ba wanda zai bi ni, kaɗai zan je in dawo.
Ba matsala, insha Allah zan iyaka bakin ƙoƙari na gurin in ga na riƙe amanar da kika bani. Kuma ina fatan Allah ya ba mu ikon riƙe ta.
Umma, to ni gaskiya za ki tafi ba za ki bar ni haka ba, dole sai kin ajiye min cek ɗin 250,000.
Kawai shi ne matsalan ki. 200,000?
Da hamsin.
Ba matsala. Zan ajiye miki. Zan ba wanki.
Haba ya Salisu, har ka tsorata ni, daga ina haka ko sallama babu?
Murna nake yi na samu hutu a gurin aiki, na ɗauki hutu saboda irin san da zuciyata take yi miki.
Kai ya Salisu kenan. Kuma har ka ɗauki hutu don ka dinga zuwa gani na akan me?
Saboda ina son ki a cikin zuciyata shi yasa.
Ni fa ba na son da kake min ne affecting aikinka. A matsayina na kanwarka kaga dai ba zan so wani abu ya samu ya baka matsala a wajen aiki ba ko?
Kuma ya gaya miki cewar san da nake miki zai iya affecting ɗin aikina?
Ya Salisu kenan. Ani ka san a matsayina na kanwarka ba zan so a ce wani abu ya affecting ɗinka a wajen aiki ba kuma ta dalili na. Na san dai a matsayinka na yayana, ni a matsayin kanwarka dole na san akwai wannan kulawa. To fa kar fa ya wuce kuma wannan.
Jimana, kar ki ɗauka cewar wai ko dan kina ko san da nake miki irin so ne na yan uwa ko na yaya da kanwa. Ina son ki ne a cikin zuciyata.
Ya Salisu, ban gane abin da kake nufi ba. Kada ka manta fa ni kanwarka ce, uban mu ɗaya. Ko dai ka fara shan wani abu ne, ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa?
Ina za kalla ki ce ina na samu taɓin ƙwaƙwalwa?
Salisu mari na ne.
Safina! Safina! Assalamu alaikum.
Ai Salisu, na gama abinci tun ɗazu na aje ma a dining table, baka je ka ci ba, ai sai ya sanyi abincin, ba fa a kula na zuba shi ba.
To ani da kika shi kike cikin raina, kike cikin zuciyata, babu wani abinci da zan buƙaci in ci yanzu gaskiya.
Ya Salisu, ni ba na kasa ganewa.
Saboda ya kamata ki gane cewar ina son ki, ki yadda da abin da na zo miki da shi man dan Allah dan Annabi.
Ya Salisu kenan. Ni fa na san dama ai kana sona, kuma ni ma ka san ina son ka a matsayina na kanwar ka, kuma kai a matsayin ka na wana. To kuma ban gane me kake so.
Son da nake miki na soyayya nake yi miki, ba son wasa nake miki ba, Safina.
Ya Salisu kenan, to na yadda. Kaga ni dai buri na in zaka je ka ci abincin nan shikenan. Kawai ni ka je ka ci abinci, in ba haka ba kaga ba zan ji daɗi ba ni ma.
To ai shi. To, kin san dama yau hutu na ya ƙare? Su da Allah kafin da ina so ki dan gyaggyara gidan ko ina da ko ina, ki dan shiga kicin ki mana girki mai daɗi.
Yayi kenan. Ni dai ina gaya maka, ka fa san ni kanwar ka ce fa ba matar ka ba ne. Na ga sai wani zaƙewa kake ta yi.
To ai ni yanzu kamar mata da miji muke ni da ke. Sai mamma ta da ne za mu ci gaba da zama matsayin ya da kanwa.
A'a, ka dai kiyaye. Ni ina gaya maka sai wani zaƙewa kake ta yi.
To sai dai na dawo ko?
Allah ya taimaka. Na ba da sa'a.
Bye bye.
Yawwa bye bye. Kaza.
Safina. Ke, me yake faruwa?
Banda Samira ba. Sai da ta bari na gaya mata duk abin da yake damina, matsala na gaba ɗaya na gaya mata, ashe yarinyar nan za ta je ta ci amana ta. Ƙarshe zuwa suka yi suka daidaita tsakaninta da Kabiru. Babba takaicin abin ma wai bikin su saura sati ɗaya.
Eh, gaskiya bata kyauta ba gaskiya. Wannan shine ake kira da cin amana. Amma shawarar da zan baki abba guda ɗaya ce. Ki yarda a ranki. Dama can Kabiru ba mijinki ba ne. Sannan ki sa a ranki cewa da Kabiru mijinki ne sai kin aure shi. Kuma duk abin da kika ga baki samu ba a duniya to ba rabanki ba ne. Amma da abin da kike kin samu rabanki ne. Ki sa a ranki cewar Allah ne ke yi miki, Allah ne yayi ba za ki same shi ba. Idan kika sa hakan a ranki za ki zauna da lafiya. Ita idan mijinki ne Kabiru sai ya aure ki, ita bata isa ta hana ya aure ki ba. Idan kuma ba mijinki ba ne, ita bata isa ta sa ki aure shi ba. Kin gane? To ba matsala, amma wannan bai kamata ki sa shi a cikin ranki ba. Idan kika saka, in kika yarda da hakan da abin da na faɗa miki, za ki ji damuwar ta fita daga ranki. Yau ki daina kuka, kin ji? Dan miƙa min fawa wasu guda ɗaya, kin ji ko?
Ya Salisu. Magana nake so mu da kai.
To lafiya ne ko?
Ba ni jin daɗin jikina wajen kwana 3 zuwa 4 kenan yanzu. Wani iri nake ji kamar ina da ciki.
Kamar kina da ciki?
To haka nake ta jin yanayin nawa. Wani iri dai babu daɗi ɗan kwana nawa yanzu.
To dama kin lokacin kin tabbata akwai cikin?
Ba tabbatarwa ne ba, kawai da yanda nake ji ɗin ne wani iri.
Kin ga da wannan kan ki zauna. Zauna. Yanzu kin tabbatar da cewar akwai cikin?
To yanzu yanayin da nake ji dai kawai na kasa sukuni. Wani iri dai abu.
To amma ba ma wannan ba. Nawa ga wata kike yin al'ada ne?
Wancan watan dai har ya wuce shiru, kuma yanzu an shiga wajen sati 2 da wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Kuma Allah na.
Ina mafi ka shiga uku.
Kada ki sa damuwa a ranki, kin gane? Kwanta da hankalinki. Zan kira wani.
Ba. Wannan hujjar tawa ita kaɗai za ta fitar da ni. Don haka ban ga dalilin da zai sa na zubar da ciki ba. Ina ganin zan koma saboda.
Ah. Me yake faruwa?
Hajiya ce ta kira ni ta ce ta kusan dawowa. Maganan cikin nan shi ban san me za a yi ba, ka san kullum da ɗake ma yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, ai dama gashi na karɓo magani. Gashi.
Kan magani ya Salisu kamar na san shi.
Magani ne mana wanda zai cire wannan ɗin cikin.
Ba matsala kake, kana ganin ba matsala kawai ya sha magani.
Ai da cikin nan ya zo duniya gwara ma in da ma da wata matsala daga baya sai mu san me ya kamata ne. Irin wannan ta'asar da muka aikata in ba mu sha maganin nan kin ya ci fita ba kike so in yi ne.
To ya Salisu, na sha maganin da doctor bai tantance shi ba kawai in sha zai iya bani matsala. Ai ba gwaran likita ne ya auna ya bani sai ya ban ya san ya ake Kuma na sha zai iya kashe na abin da ba ban san na wani wata ba ko kuma iya adadin shi kawai.
Ke ji mana da Allah. To abarki jin ga miki ai da asiri na to gwara ma in mutuwa zaki ki mutu. Gwara in kashe ki in san cewar kin mutu daga ke har ɗan da ke cikin cikin naki.
Ya Salisu kashe ni ba kashe.
To sai me ina kashe ki? Allah ya sa kanki za ta kare tunda ke ma ki har da ke a ciki.
Kina mutane wani shirman iska, shirman wofi. Da asiri na turo wa gwara ma an murɗe miki wuya zan yi murɗe miki wuya ma. To. Uba ɗaya? A ya fi gaban wasa wallahi. Mutuwa za ki maki mutu. Allah ki haƙuri da duk wani abin da ya faru, kin ji ko? Da sauƙi amma ko?
Takaici na shine ban so a ce na rayuwa.
Ki daina faɗa wannan magana da Allah da Annabi. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kawai mafita shine ta yaya za a zo a gyara shine kawai. Da Allah da Annabi ki haƙuri, kin ji? Ni kaina wallahi da na san da ni miki awanni kaina daga baya na gano cewa ban yi adalci ba. Kin ji? Ki ce mun kin haƙura mana. Saboda yi mun magana mana.
Baiwar Allah, haba ke kuma. Me faru haka kike ƙoƙarin kashe kanki?
Ki bani, ki bani kashe kaina kawai.
A'a, ko ma menene yake damun ki a rayuwa, Allah zai miki maganinsa. Ko da baƙin ciki ko wani irin abu ne yake damun ki, kai ko wani laifi kika aikata wanda kike son ki bar duniyar nan in lokacin ki bai yi ba, bai kamata ki kashe kanki ba. Ki fa sani duk mutumin da ya kashe kansa, hukuncinsa a gurin Allah ya mutu kafiri ne. Don haka ki koma gida ki roƙi Ubangijinki ya yafe miki, kuma in wani buƙatar nema kike da shi ki roƙe shi, Allah mai karɓan addu'an bayansa ne zai karɓa. Don Allah kar ki sake yin ƙoƙarin kashe kanki, ki koma gida.
Na gode da shawarar da kika bani. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin aikata haka. Na gode.
Wallahi na ji daɗin ganin ku. Salis, ka ga yadda kai haske? Sabna, ya na sai wani ƙiba kika ƙara kika yi wani kin wani kukumbura haka.
A'a.
Wallahi kawai dai abinci ne dai take ake yawan ci shi yasa ba na bar
Kai Allah na gode maka wallahi ina ta tunanin ku gaba ɗaya duk abin da nake zuciyata tana kan ku.
na sarki ma.
Ina ta tunanin ku na ce waɗannan yaran ko ya suke ko ya.
Kuma wallahi muna nan muna ta tunanin ki wallahi tallahi duk abin da muke, amma dai ita wannan ta fiye cin kifi, kaza, kwai, taho min da kaza, taho min da kaza.
Kana dai taho mata da su ko?
To ya zan yi tunda amana ce aka bani. Amma baki dan taho ko da yan bagaro ba ne?
Suna cikin jaka, ai dole taho da su ai. Suna cikin jaka sai an kwance jaka.
Yawwa. To ba matsala.
Sannan.
Kice
Sannan. Ki gaya min gaskiya menene yake faruwa ne?
a babu komai wallahi.
Babu.
Salisu gaya min mana inda akwai wani abu ka gaya min.
Eh wallahi babu komai.
Babu wallahi.
Eh.
Kun tabbata ba komai?
Wani mutunci kai kana tunanin dama akwai mutuncin da kake nema yanzu? Ai ni tun da abin da ya faru na daina ganin mutuncinka. Saboda haka ka daina ma tunanin kana neman ka siya wa kanka mutunci. Ba wani mutunci ba a harkar nan.
Ki ne za ka ki ce ba ki ganin mutunci na? Ki wace irin wawiya ce? Ana so muna neman mu rufa kan mu asiri, ke kina neman ki tona mutane asiri? Ke da badan da sai na tafka miki mari wallahi tallahi. Tashi daga nan. Tashi. Tashi. Wawiya kawai. Ba neman yadda za a rufe mu rufa kan mu asiri, ke kina neman ki tona mutane asiri?
Za ki gaya min wanda ya miki ciki ko ba za ki gaya idan ba kashe ki ba. Kashe ki zan yi. Kashe ki zan yi. Za ki faɗa? Za ki gaya min ko kuwa? Eh? Za ki faɗa? Za ki faɗa ko kuwa? Masa gaya min. Buɗe baki ki gaya min. Gaya min.
Yes, Salisu ne.
Mene? Kina hauka ne.
Idan na tambaya aka ce min bashi, ya ga ƙaryata abin za ki sani. Kin tabbata? Kashi, kashi. Wato ke sabuna ke da wanki ashe ba kwa jin tsoron Allah. Baki san wannan abin da kuka aikata kun ɗauki babban laifi gurin Ubangiji ba? Babban zunubi kuka ɗauka a gurin Allah subhanahu wata'ala? Kuma cewan kin manta shi ɗan uwanki ne, uban ku ɗaya ke da shi. Amma Allah ya wadare da halinku, Allah ya tsine ma wannan hali irin naku ke da shi.
Wallahi ba laifi na bane, ya Salisu ne ya takura mini.
So kuke duniya ta zage ni kenan. Ga ciki nan har ya fara girma a cikin ki. To ina tabbatar miki da cewa cikin nan ba za ki haife shi ba. Domin duniya ba za ta zage ni ba wallahi. Ba zan zama abin nuni da baki ba, ana kallo na ana nuna ni da baki ba. Ƙarya ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kun cuce ni. Ba ƙaramin cuta kuka yi ba kuma kun ɗauki alhakina.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Salisu ka ban mamaki kuma ka ban kunya. Duk yanda na ɗauke ka, na riƙe ka. Ka rasa wacce za ka cuta sai ‘yar uwarka ta jini. Uban ku ɗaya kai da ita. Inda ba din mahaifiyarka ba da na doka ka a kotu. Ba don komai ba. Saboda lokacin da mahaifiyarka ta rasu, iyayena suka matsa min dole sai na auri mahaifinka domin in kasance in baka kulawa ta musamman, kada ka yi tunanin cewa baka da mahaifiya. Na yadda na haƙura na aure shi. Ni ma Allah ya bani wannan yarinya. Inda a ce hawan jini nake da shi yanzu da na mutu. Don ban san halin da zan tsinci kaina a ciki ba. Amma ina tabbatar maka da cewa wannan ciki ba za a haife shi ba. Da hanyar da zan bi in ga cewa na lalata shi sai na bi. Da ikon Allah.
Mun ki haƙuri, wallahi ni kana abin nan ba zan iya cewa ga ta hanyar da ya faru ba ne.
Ba damuwa. Ga wannan maganin. Ki jiƙa a ruwa ki sha. Duk wani abin da ke cikin cikinki zai fito, zai faɗi matacce ba tare da rai ba. Kai kuma yana faɗuwa za ta kira ka zo ka ɗauka. Ka je ka kace can bayan gari ka je ka binne su. Aishi. Dalla ki karɓa. Da zaran kin ji faɗowarsa ki gaya mu.
Amma ka ci amana ta. Kun sa ni zan ɗauki zunubi, amma Allah shi ne masani. Ka cuce ni. Abin da kuka yi ban taɓa tunanin za ku yi min haka ba. Har da kai a matsayinka na babba, in baka amana, ka ci amana ta? Ka bani kunya. Wallahi ka matuƙar bani kunya. Shin ko ka manta ƙanwarka ce uban ku ɗaya da kai da ita? Wannan wani irin abin kunya ne? Da wani ido kake son duniya ta kalle ni ko ta kalle ku ku kanku? Ka manta cewa kai da ita uban ku ɗaya? Sannan da ni da mahaifiyar da ta haife ka uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita? Ai so kake ka ja min zagi da kai da ita? Duniya ta kalle ni? Da wani ido kuke son kalli mutane? Da wannan irin abun kunyan da kuka aikata kai da ita? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yafe min. Allah na tuba ya Allah ka yafe min. Astaghfirullah, Allah ka yafe min. Na aikata ne ba da son raina ba.
Wayo umma.
Yi shi.
Wayo.
Dalla ki daure.
Wayo.
Ki daure mana nace. Kai ki bari mutane su ji mana. Yaya haka? Kar ki bari mutane su ji mu, ki yi a hankali.
Mama na ciki na.
Yi nishi, yi nishi. Yawwa, yi nishi. Ki yi hankali nace. Yi nishi. Yawwa. Kai. Ki a hankali.
Cikina. Mama Cikina.
Sannu. Yawwa. Yawwa. Yawwa, a hankali, a hankali. Turo shi. Yawwa, yi nishi. Yawwa. To, masha Allah. Ya fito, sannu. Sannu. Sannu da ƙoƙari. Gashi. Ka riƙe mana. Ta haihu. Matacce.